Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ya gabata, a wannan short video ne akan yanda ake rijista a wannan application da ake kira ainihin Liquid. Da farko abin da za ka yi kawai, ba tare da ka zo ka ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, wannan preview ne nashi. Za ka iya siyan ainihin crypto da wannan ɗinka dai. Saboda tsaro ba zan faɗi wasu abubuwan ba, sai a cikin group namu na VIP. So platform ne mai kyau kuma yana da ƙarfi, yana da abubuwan da suka dace. Ba zan saki link ba saboda banki da ragowar wasu abubuwa. Abin da kawai yanzu za ka zo ka yi shine, za ka zo ka danna kawai, za ka zo ka danna misali "get started". Ka danna "get started", direct zai kai ka inda za ka yi sign up. Za ka zo ka yi choosing country a nan, ka zaɓi country ɗinka. In baka kana sauri, sai ka rubuta Nigeria misali, sai ka rubuta Nigeria, automatically Nigeria za ta kawo maka. A nan za ka zo ka sa first name ɗinka, nan za ka sa last name, nan za ka sa email address. Yawwa, za ka zo ka sa first name ɗinka yanda yake a jikin ID ɗinka da komai. Misali, zan zo in rubuta sunana. Nan sai ka zo ka sa last name yanda yake a jikin ID ɗinka yanda yake. A nan za ka zo ka sa email address, za ka zo ka shigar da password ɗinka. Bayan ka zo ka shigar da password ɗinka, a nan za ka zo ka sa referral code, amma is optional, za ka iya shigarwa ga wanda ya baka. Sai ka zo ka danna wannan agree na terms and condition ɗinsu. Sometimes it's very important ka karanta terms and condition na kowa kafin ka yi wannan. Idan kuma kana da account, nan za ka zo wajen existing customer, nan kuma corporate account ne, amma sai kai contacting ɗinsu da wannan. To yanzu kawai sai ka danna sign up, sai ka jira ya kai ka next page. Kun ga yanzu na buɗe, it's very simple. Sun tura mana da email address. Yanzu zan yi saving nan saboda ina so ya mun saving. So zan koma cikin email ɗina, sai na verifying email ɗina, yanzu ne activating ɗinsa. Yauwa, kamar yadda kuke gani, yanzu ga email nan ya zo. To abin da kawai zan yi, zan danna ne a confirming email address ɗina, shikenan ya tabbatar cewa eh, nawa ne, sai saving ainihin ita ainihin wallet ɗin tawa, ko in ce email ɗin nawa ya zama functional. To gashi nan yana loading, za ka bar shi ya gama abin da yake, ka ƙyale shi ya gama. Da ka gan shi, kun ga automatic link ɗin ya canja. So gashi nan yanzu kun gani, "Welcome to Liquid, you have successfully confirmed your email, please continue to log into your account." So kawai sai ka zo ka danna nan. Idan ka danna, zai baka dama inda zaka shigar da email address ɗinka da password wanda ka sa lokacin registration. Gashi nan na shigar direct, yanzu zai kai ni ainihin kan platform ɗin nasu da komai. Site ne mai matuƙar amfani, kuma in ce akwai wallet a tattare da shi mai matuƙar kyau da kuma coin kala-kala a ciki. Sannan muna da opportunities a tattare da shi da yawa wanda za mu yi wannan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, na buɗe account ina komai da komai. Yanzu abin da ya rage min shine zan zo ne verifying account ina. Zan yi verifying account ina. Bari ya gama loading ku gani. Ga vision ɗinsu nan, in kana so ka karanta da komai da terms and condition da everything is there. So za ka karanta ka ga me suka ce da wasu abubuwa. So yanzu ni abin da nake buƙata, zan yi verifying account ɗina. Kun gani? To idan kana so ka yi funding account, za ka zo nan. Idan kana so ka yi verifying account ɗinka, kawai za a yi unlocking features kala-kala. To yanzu kawai sai ka zo ka danna nan gurin. Idan ka danna verification ɗinka, gashi nan zai gaya maka. Kun gani abin da yake faɗa. Track price monitor step 2. Kun gani, signature and email, na yi verifying. Yanzu abin da ya rage min wannan step 2 ɗin ne shine buy, swap and trade deposit. To wannan sai na yi verifying. Abin da suke buƙata shine selfie and proof of identity a wannan step ɗin. A so shi zan danna. Step 3 kuma shine in dai ina neman unlimited account, unlimited amount of deposit and withdrawal up to 200 USD equivalent a day, to shine zan sa proof of address. Amma in na gama nan, kawai nan selfie ɗina da kuma proof of identity, zan iya amfani da dala 1,000. Restriction may apply a wannan ɗin. A step 2 ɗin za a iya saka mini restriction a yanda suke gani a nan. Amma in na sa wannan Bani da matsala a wannan, bani da problem. Shine na wannan kenan. Bayan na gama, kawai sai na ce start KYC. To wannan shine abin da zan yi yanzu. Yanzu kun ga duk sun yi disabling abubuwa. To yanzu abin da zan yi, kawai zan zo in danna nan, in danna verify identity. Shine step na farko da zan fara yi. To me suke buƙata? Gashi nan yanda kuke gani. Zan zo kamar yadda kuke gani, zan zo sai suka ce you alone on a sai ka ce neutral background, do not wear any hat, sunglasses or items that hide your facial characteristics. Kar ka bar komai a fuskarka, ko glass ko face mask ko menene, kar ka bar shi a fuska, abin da zai kare wani, saboda suna so su yi amfani da AI ne, artificial intelligence, comparing da hotonka da hoton jikin ID ɗinka su ga kai ne. So shine sai suka ce menene zaka iya dragging nan gurin, drag the file or browse. A nan gurin duk zaka iya yi, sai kai dragging a ka kawo file ɗin da wasu abubuwa. To gashi nan. To amma in ɗauka za ka yi, sai ka danna kamera da komai da wasu abubuwa. Wannan shine abin da za ka yi, selfie only a nan gurin suke buƙata. To sai ka danna na fuskarka, na fuskarka. Gashi nan, zan danna na sanawa. To na riga na ɗauki a selfie ɗina yanzu. So yanzu abin da ya rage min, zan saka ID ɗina shi ma. Gashi nan ina da dama. To a nan za ka zo ka zaɓi a nationality ɗinka ne. So kun ga automatically tunda Nigeria ne, ina da Nigeria. To still zan zo in danna nan ne browsing in na ga dama, ko kuma na ɗauki hotonsa. To tunda dai ina da shi a kai, za ku gani sun baka dama kai ya wuce 5 MB, 5 megabyte. To idan kana tunanin file ɗinka ya wuce 5 MB, so ka je ka nemo wanda bai kai 5 MB ba. Amma idan bai kai 5 MB ba, to kai browsing. Amma mostly in ya wuce 5 MB ɗin, zaka ɗauka sai ka ɗora musu da kamarar su, ko in ce da kamarar da suka sa na platform ɗin musu, yana rage nauyin hoton. To yanzu zan yi browsing ɗin shi, sai na shiga files ɗina, sai kun gani, boom, na ɗora musu look good. Sai in ce submit. Gashi nan yana tafiya, gashi nan yana tafiya. To kun ga yanzu ya riga ya tafi. Ya ce mani document is being processed. So sai in jira su a nan da 'yan mintuna za su yi verifying ɗin wannan account tawa insha Allah. To wannan shine a ƙarshen bidiyon. Kuma next zan yi mana bayani yanda ake amfani da ita da yanda ake ɗora mata kati a cikin group, amma da katin da yake hawa kanta insha Allahu. To wannan shine ƙarshen bayani. To duk wanda yake buƙatar shiga dai wannan group, still zaka iya yi mana magana, ka contacting ɗinmu ga number nan. Sannan zan ajiye link ɗin wannan ainihin shi application, ko in ce wallet, a description ga wanda yake son yin register. Kawai ka danna link ɗin, kana dannawa zai kai ka ainihin main site ɗin da zaka yi registration, sai ka cike komai da komai insha Allah. Verification ɗin baya ɗaukan sama da minti 2 da komai da komai, idan dai har document ɗinka babban document ne kamar international passport da ragowar irin su plastic ID card da wasu wanda ya zama clearly visible. So kun gani yanzu ni an yi verifying ɗina. To abin da ya rage kawai a proof of address, proof of address. So in na ga dama zan iya sakawa. To bari in je in ɗora shi shi ma in yi submitting. To gashi shi ma na ɗora proof of address ɗina, shi ma sai in ce submit. Ga abin da suka ce, sun ce it can be utility bill, bank statement, yanda dai kuka sani da komai. To yanzu abin da zan yi kawai, tunda na riga na saka, zan zo na rubuta source of income ɗina, sai na rubuta annual income, sai kuma na zo na rubuta occupation ɗina. To kawai selecting za ka yi, sai ka zo ka ce misali, sai ka danna savings. In ka danna savings, sai ka zo ka danna annual, less than 3000K, ka rubuta musu haka, less than 3000K, between 30,000, okay, 30,000, sorry, between 30,000 to 60K, ko kuma between 60 to 100K, ko kuma more than. Ka gani, ka bar shi a nan between wannan kawai ka bar shi nan. Sai ka zo ka selecting occupation ɗinka, sai ka zo ka zaɓa ainihin wani part kake aiki da wasu abubuwa. Gashi nan kamar yadda yake kawowa. Ku sani in dai kana verification step 2 ma ya ishe ka, ba wai dole sai ka yi wuce wani abubuwa ba ko wasu abubuwa. So a nan zan iya zuwa na ce gashi nan sana'o'i kala-kala, duk wanda ka zaɓa ya ishe ka.
Wanda ka san ko da an ma tambaya a kai za ka iya tabbatar da shi. To gashi nan, sai ka zo ka danna a kawai continue and complete knowledge assessment. Gashi nan na basu, kun gani, "Your proof of address is submitted." Kawai sai ka danna done. Gashi nan, kun gani, kun gani, komai yanzu an buɗe min, deposit unlimited, kun gani, enable, waye waye, komai yanzu in kuka kula ya zama verified. Step 1 complete, step 2 complete, step 3 complete, shi nan proof of address complete. So kawai yanzu abin da ya rage shine aiki da ita da yanda ake waye waye. In kuka koma profile ɗina za ku gani komai sun riga sun saka mani insha Allah. So wannan verification ne, yanda kuke gani is verified. Sannan sai application ɗina, gashi nan komai ya tafi. Gashi nan blue, in ga dama zan iya canja dark ya koma waye, zan iya canja color ɗin themes ɗina ya koma black ko kuma light. Nan security ne, zan iya saka duk abin da na ga dama. Ga wannan ina so na linking ɗinta, ga APIs shi ma ina so, ga fees, ga komai. To wannan dai shine yanda ake buɗe wannan wallet mai suna Liquid insha Allah. So zan ajiye mana link na wannan ita wallet ɗin wanda za ka yi register a description. Sannan kuma akwai demo group shi ma wanda in kana so ka yi joining. Idan kuma VIP ne, dole sai ka mun magana a ta private bayan ka yi joining BI a wannan demo group ɗin namu na wannan harka na arbitrage. So ka mun magana in kana da interest, sai a saka ka. Sannan kada ku manta, a bidiyon mu suna zuwa masu ƙayatarwa a cikin wannan harka, kuma a ciki ne muke faɗan katukan da ake amfani da su da kuma me za ka sa da wane ya za ka tura, ya za ka cash out, da yanda za ka ci riba, da ma wasu abubuwan waɗanda suka wuce wannan insha Allah. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan dakatar da wannan bidiyo. Ni ne naku Awwal Ade Umar. Ku danna mana like da subscribe. Sannan kar ku manta, idan kana da comment wanda bai danganci a bayani, misali irin su kati ko wasu abubuwa ba ko wane ne, za ka iya tuntuɓar mu. Sannan akwai wani apps da kake so amma bayani ko amma bincike a kansa da kuma ingancinsa, saboda ba a yin abu kai tsaye a wannan harkar, ana ta satar wa mutane kuɗaɗe, za ka iya turo da shi for verification. Amma wannan gaskiya is limited to VIP members kawai. Za ka turo da link ɗin a verifying, a tabbatar cewa eh, lalle wannan akwai security a tattare da shi, baya da vulnerability sosai. So wannan ita ce a ƙarshe insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.